Iya yin kurkuku na itace a unguwan nan, ya ce a sa wuta kowa ya ƙone, Namaruzu ne. Imani na ƙwayar zarra babu a zuciyarsa. Saboda haka me dabara? Ice to ni dabara ta dai da san dai ɗana ne, kuma wannan ɗana ba zan iya cewa ni aje a kashe shi ba. Ya ce ai wannan ɗan naka kisa ma ai wajibi ne a kansa. Sai ce to ga kanan gashi. Annabi Ibrahim ya leko ce baba Tara, ya ce na'am. Ya ce zo ka yadda da Allah, mutuwa rahama ce in kayi. Ya ce na yadda da shi. Ka yadda da ni ɗanka ma'aiki ne na Allah. Ya ce na yadda da kai ma'aikin Allah ne. Liyusa yadda da Allah, ta ce na yadda da Allah. Ki yadda da ni ma'aikin Allah, ta ce na yadda kai ma'aikin Allah ne. Ice ina Azara? Ice gani. Wa kake cewa zai hallakar da mu kaza kaza? Ice Namaruzu ne. Ice mu tafi gunsa. Gun Namaruzu za a ce mu je mana gunsa, ni da nake da Allah. To shine ya riƙe hannun Annabi Ibrahim suka tafi, aka tinkari fada fa. Shi kansa Azaran da zai kai dan hankalinsa a tashi. Ina zuwa ije ya durƙusa ya sujada a gaban Namaruzu, shi kuma yana zaune akan kujera. Namaruzu ya kallaci wannan matashin yaro, shine Annabi Ibrahim, sai ce ɗago da kanka. Ya ɗago, ice ya aka yi? Sai ce ya mai mulki, kada ka zarge ni, kakka riƙe ni. Wanda ake ta bincike a kansa, aka kashe jirajirai, aka kashe mata masu ciki, aka yi ta bayyana ɗana ne, a gidana aka haife shi, ai a gidana yake, ban san da shi ba sai yanzu yana zuwa na ce to kar ka zarge ni, gashi abin da kaga za a yi. Sai ya juya ya ce ina wazirai? Suka ce ga ce a je a kai shi kurkukun nan a saka shi. Kurkuku ne da shi na damusa, ya kama su ya ɓaɓɓoye, in ana son kashe mutum sai a jefa shi a ciki, magana ta kare. Ce a je a jefa shi. Aka tafi da shi, aka ce Azaran kai zauna a nan. Aka ɗaura hannun Annabi Ibrahim ta baya haka, aka je da shi kurkukun damusa, aka buɗe gidan ƙasa ne dama, suna ta ihu suna ta kai rida. Annabi Ibrahim ya tsaya, suka buɗe, aka hankaɗa shi, aka ja aka rufe. Suna shiga yana faɗawa, damusoyin suka to a guje. Sai ce ku kwance mun kullum. Sai suka sa haƙori suka kwance kullum su wa'annan damusoshin. Sai zauna suka yi gurbana a gaban, sai yake musu wa'azi, yake gaya musu Allah damusar. Can kuma Namaruzu sai ya ce to abin da za a yi, a sami matasa masu jin ƙarfi a jera su tun daga kurkukun nan har zuwa fadar Namaruzu. Aka ba su kwari da baka da mashi da kibiya, suka riƙe suka saita hanyar. Akan mutum da ya fi ake wannan shine Annabi Ibrahim. Wai in ya fito don a tayamar da hankali a kashe shi. Da safiya ta yi, fada ta zauna kamar 11, kowa ya zo. Sai Namaruzu ice mun kama fa yaron nan da ake magana a kansa, ike gaya musu. Wani yaro? A Ibrahim, an ce sunansa Ibrahim. Ce to ya za a yi? Ce a je idan ya mutu kai ku ɗau buhu ku zubo min kansa da kafarsa a kashi nan. Idan kuma na nan da to a shigo da shi ta tsakiyar wayannan askarawan a kashi nan. Da aka je aka buɗe kurkuku, sai aka gan shi a zaune ya zama huɗu, ga damusoshin a gabansa kawai suna lasar baki, in yi magana sai su yi kuka irin na damusa. Aka leƙa aka gan shi, aka zo aka ce da Manuzu to yaron nan fa shi ne, dan damusoshin ma ladafi suka yi ma a takaici. Sai ce to a fito da shi. To duk wanda zai fito da shi, damusa sai ta kai maɗiba. Sai da Azara ya zo ya ce to kai ka fito min da kanka. Sai ya ce to yanzu na ji magana. Itashi damuso suka rirriƙe jikin rigarsa, sai ce ku sake ni ba komai, za mu haɗu da ku ko da a daji ne. I fito da kansa, idan ne har ɗaya ma damusa ƙirin ta fito, sai mai da hannunta i rufe. I duba nan kwari da baka ce da mashi, nan ma haka, ko ina an seto shi, ana tafiya da shi har zuwa fadar wannan kafiri Namaruzu. Ina zuwa ya tsaya, sai Azara ya tashi ya raɗa mai ice kai faɗi kai sujada. Wai shi Annabi Ibrahim ya sujada gaban sarki? Ka san ƙa'ida duk wanda ya je gaban sai masa sujada. Sai ce da babansa ai baba wannan ai kafir ne. Ce kai kalli mutuwa ko ina ce, ni abuna ba mutuwa ba ce.
Yo shi ai wannan duk tunanin nasu na wannan wani haɗari ya shigo, shi a ransa ya san ba haɗari shiga ba, shi annabi ne. Sai Namaruzu ce kai ya sunan kai? Sai ce sunana Annabi Ibrahim. Sai ce ka san ni ni? Sai ce eh, na san ka. Waye ni? Ice kai dan mace ne kuma dan namiji ne, na san kana da uwa kana da uba. Ice a to shi wanda ya aiko ka bai ce a'a, shi bai da uwa bai da uba. Sai ce au, kana da wani Allah ba ni ba? Ni ne zan ci da kai in sha da kai in ma arziki ko in kashe ka. Sai ce a'a, ƙarya kake yi. Faɗar wannan na Azara yana tsaye bai san sadda gwiwarsa ta doki ƙasa ba, ya san ɗan nan nasa fa mushe ne amma gashi da ransa. Wato saboda gwaninta ta Allah, kai da ka yanka jinjiri da yake ciki fa ka yanka shi, amma ga saurayi ya zo gabanka yana faɗa kana faɗa ka kasa yi komai. Wannan ai aya ce ma. Sai ya murmushi ce kai Ibrahim baka da hankali, yanzu dama mutuwa, hagu mutuwa, gabanka mutuwa, bayanka mutuwa, ga kaɗan ƙarami da kai, mulkin duniya nake, amma ka zo gabana in ce ka sujida ka ce kai kana da wani Allah bai da uwa bai da uba. To me shi kenan ba uwa ba uba ya yake? Sai ce yawwa, kalli sama. Namaruzu ya kalli sama, ya ce to shi tsaye da ita, kaga matokara? Ya ce a to ba matokara. Kalli ƙasa, ya kalle ta, ce kaya tana motsi, ce a to shi tsaye da ita. To kai ya halicce ka, ya halicci babanka da babanka. Sai mutane kowa ya ka sai ce a ku tsaya, in na kashe wannan ai ban kyauta ba, kamata in bari sai ya girma ya yi ƙarfi ya haɗa komai. Ka ji fa yanka jinjiri, Allah ya hana shi. Ka san kuwa ta Allah ce, ya riƙe kuwar tasa da tunaninsa da hankalinsa. Sai ce dan waye a gidanku? Sai ce dan Taraha ne, in ji Azara. Sai ce to ga yau na ƙwace shi daga hannun Taraha, kai Azara na danka shi a hannunka, ka je ka riƙe min shi har ya girma sannan ka kaye shi, sai ya girma ya san ciwon kansa, ni kuma zan kashe shi. Ka ji sha sha sha. To ƙarshe mutane suke ta mamaki, sai yan gulmace gulmace da waye. Sai wani ta so ce ya shugaba, ya ce ya akai Ibrahim ɗin nan fa zagin kai, me ya ce ubanka? Ya ce ka zage ni, kashe. Sai aka kashe shi annan. Kaji ya tashi ya zagi sarki ha kawai. To ai ya ji yansa da i zage shi kuma ya magana ta fice maimaita da ya ce a ka dai tashi ka zage ni kawai, kuma yasa aka kashe shi a nan wajen ba inda aka ji. Ya ɗauki Annabi Ibrahim shi Azara ya tafi da shi har zuwa gida. Wata 2 sai ya mutu shi Tara baban Annabi Ibrahim. Kwana 3 a tsakani Liyusa ta rasu. Kaga bai da uwa bai da uba, ya koma hannun wa? Azara. Kisa Alƙur'ani Allah ina faɗar Azara ne, Azara shi Allah ya faɗa baban Annabi Ibrahim, amma a tarihi ba shi ne asalin mahaifinsa ba. Kuma dama duk annabi sai ka koma tarihi za ka gano babansa da babansa da kafirin da ya zamani da shi da mutanen da ya zauna da su da irin yadda a shi annabin ya rasu da inda aka binne shi, ko kuma shi kafirin inda ya rasu ko a kashe shi da inda aka binne shi. Sai ka koma cikin tarihi sannan za ka samu wannan. To yanzu iyayensa sun rasu, ya zauna daga shi sai babansa, an gane ai, wato babansa Azara kenan, wan mahaifinsa kenan. To ana nan ana nan Annabi Ibrahim abubuwa suna yawa, Allah subhanahu wa ta'ala yana saukan da warƙa bayan warƙa, yana samun jama'a ɗaiɗaiku, yana wa'azi, jama'a tana taruwa a gunsa. Wata rana sai aka yi mutuwa a kusa da gidansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Annabi Ibrahim aka zo aka gaya ma aka ce ai rasuwa aka yi. To ka san su al'umman ba a musu sallah irin wacce mu muke yin sallah jana'iza, an gane, ba a yi musu sallah, sai dai annabawansu, amma ba al'ummarsu ba. Su ma annabawan aka ce ba a yi musu. An fahimci wannan ai. Wato ba wani littafi da izo al'umman baya in sun mutu ana sa su a gaba kamar inda ake sa mu a yi mana sallah, ba a yi musu su, sai al'umman manzan Allah. Mu muka samu wannan gatan, a ajiye ka a gaba a yi ma sallah. Manzan Allah ya ce idan mutum 40 suka tsaya a bayanka suka nemi Allah ya ba su cetonka, Allah zai ce da mala'iku, na ji nauyin waɗannan mutanen su 40, saboda su na gafarta ma ba dan aikin mamacin ba. Shi yasa ake so idan mutum ya rasu a yawaita masallata a bayansa su yi masalla. Ta ɗauro wani da ya ce Allah kai kaza, sai Allah ya ce saboda kai ma na karɓa addu'arsa. Kowa da irin darajarsa a gun Allah, haka tsarin Allah yake. Ka san mu ne muke ta bituwa, sai ga kai wanda kake ganin ba zai samu daraja ba, shi a gun Allah mai matsayi ne. Kai ago kana ɗauka wannan mutum sha-sha-sha ne, a wiwi ike sha, giya ike sha, ɗan iska ne kaza. Sai ka zauna ka yi da mutum so ɗaya, ije isha giya isha wiwi, wallahi ya fi ka matsayi a gun Allah. Saboda tsarin Allah muna ɗaukarsa wani iri, shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba. Ka gani yi da mutum da wani abu ne da za mu ga kankani ko? To wallahi mai shan giya wallahi ya fi ka samun matsayi a gun Allah, kai da baka shan amma sana'a ka yi da wancan kai da wannan. Kaga idan mun duba za mu ga cewa waccan ba giya ce, kuma giyan nan tana daga cikin wacce in ka sha za a yi ma bulala 80. An gane ai. Shi kuma wannan idan kai da mutum ko haka ba za a yi ma ba, ko lakace ka ba za a yi ba. To wannan zunubin Allah sai ya ce kar a taɓa mai yi da mutum, ni zan karɓo haƙƙin ni da shi ran alƙiyama za mu yi ba sai na ƙwato haƙƙin wancan bawan nawa. Allah zai faɗa da kai yaya? To kaga ba magana ai. A ce Ubangijinka ya ce za ku yi faɗa da shi, to kai ko waye kai me zabaniyawa? Allah ka samu dace. To a ƙarshe ya zauna a hannun Azara. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wannan rasuwa da aka yi aka zo a ga Annabi Ibrahim, sai je. Yana zuwa sai wani tashi sai ce kai an ce annabi ne. Ya ce ni annabi ne mu. To in kai annabi ne, ai mu mun ji labari a baya akwai wanda mutanensa da suka ƙi suka fanɗare, ya ce a hallakar da duniya, aka hallakar da ita. To kai kuma in annabi ne ba hallakar za ka yi ba, ka tashi wannan mamacin. Ya ce a wannan kawai shi ne abun wani abu. Ya ce eh. Ce to ku tsaya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya ɗebi ƙasa, ƙasa ta wajen yi danga haka, sai ya watsa kusa da gawarsa, sai ce qum bi iznillahi, miƙe da izinin Allah. Sai aka ga mamacin yana ta motsi a cikin likafani, aka ce a kwance masa. Yace kar ku kwance, shi zai kwance da kansa. Yana motsa, yana motsa, sai likafanin ya dare. A wata ruwaya Jibril ya tsarga likafanin dan annabta ce aiki a lokacin da ake buƙata. Ka san da aka ce wannan, in an ce wannan annabi ne, aka ce mu'ujiza, abinda take nufi abinda wannan annabin zai duk duniya ba mai iya sai shi, ya gaji da kowa amma shi zai iya yi. Take a nan ya tashi yace ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Mutanen gun duk sai suka musulunta. Dandanan sai labari ya kaiwa Namaruzu, to fa yaron nan da ka bar shi yana farin dina fa, yana haɗa jama'a, kuma ka san in ta haɗu jama'arsa ba yadda za ka yi da shi, yana da hujja, kai baka da hujja. Sai ce a to zan ƙaryata. Sai tura aka kira Azara, ya ce yaron nan an ce yana yin wani abu, gaske ne? Sai ce eh. Ce to ƙyale shi, zan ƙure shi. Sai ya ce da Azara ka kamun shi Ibrahim. Izo gida ya ce da shi za mu je da kai gun Namaruzu. Sai ce to ka san Allah yana so wasu su musulunta, sai ya kora annabi wajen babban kafiri dan ai wani abu mutanen da suke a zaune su hango wannan fa yafi wannan hujja. Dan shi addini hujja yake so ba wani abu ba. Suka zo suka tafi, ina zuwa sai ce Ibrahim, menene mu'ujizar ka mafi girma? Sai ce eh, Ubangiji na ina rayawa yana kashewa. Sai ce a ana uhuyi wa umitu, ai ni ma ina yi, ina rayawa ina kashewa. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani ko, ana uhuyi wa umitu, ni ma ina rayawa ina kashewa. To wannan magana Namaruzu ce, kafiri wannan i zamani da Annabi Ibrahim alaihi.